Na Muhammadu Bello Mai Akwai, mahaihin cikin garin Sokoto, a nan shi nan Hubbari. Haihe ne hijira 1054. Na yi karatun allona a nan makaranta ga nan bakin Hubbari ga wani Malam Ahmadu illa ce da mutumin Adamawa na. To na sauke kuma nan. Bayan na sauke nan kuma na yi firamare a garin Durbawa. Na aji ɗaya, na aji biyu, na aji uku da tona Waziri Wat shekara 2 sun kaza shida, don dole bakwai na aka yi, to sai aka kashe shidda. To daga nan kuma sai na tafi Sultan Abu College sakandare, ita kuma na shekara 5 can. Na yi wannan karatu na wannan shekara da ni ƙare ta nan kuma sai hito malamin makaranta. A kai ni ƙasar Raba. Gari farko shine Gwadodi, sai na fara zama insha Allah. To iyali insha Allah ina da ɗa kusan 22, maza da mata. Har yanzu ko shi kai na yi ne, akwai kiwo kuma so.
Lokacin yarinta ƙila ka yi zuwa kiwo ko?
A ƙwarai ƙwarai gaske, kuma na yi kasuwanci.
Ka yi kasuwanci.
Insha Allah. Masarautar Kirkirta ana ga tarihinta, asalinta shine ƙasar Tsaki a jihar Tsaki. Wannan asalin wannan sarauta tamu, wato sun ta taso tun daga madadin Shehu Usmanu, da shi yawa na kakan namu suna haka, ana ce mashi ma'ajin Shehu. Duk abin da aka kama Shehu to shi na ga hannu ne. Da ke na biyu kuma saboda taron su da shi da ƙauna ƙwarai wanda tare suka taho a nan Najeriya, to duk inda shi da gida shi na da gida. Duk inda Shehu ya sauka to wurin na sa mai gida. Da ƙarshe da Allah sa ya taso da su ya ta wurin karkunan ya ɗin mai gida. To cikin gidan nan muke take yanzu. Duk wanda a zo a gidan Odi, to in dai ya ajiya to shi ɗan samu wurin da ya laɓa, ya ɗan yi muhallin da ke zama insha Allah. Sun kai kusan guda tara. Da mahaifi na yi, ni ma na yi. To wannan kuma mun ɗan same shi saboda akwai magajiya da Allah kaddari an kai mishi uban ƙasa. Dan kai shi uban ƙasa sai aka naɗa shi da sunan sarautar Rahin Tsaki, Sarkin Rahin Tsaki. Ba su ɗauko tarihi ba sannan ba. An kai sarkin Rahin Tsaki kuma ya shekara je shekara kusan 17 shi a sarautar ɗin.